Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Tushenmu ɗaya. Feji na 15. Rabona da Insa Abdullahi a ido tun auren su Nafisa, shi ma ya zama dole mu haɗu. Kuma ikon Allah, duk tsawon wayannan shekaru babu wani bazawari da ya zo neman aure na ko da wasa. Haka dai nake zaune, babu irin zagin da inna bata min. Har cewa take yi wai ni ce na ƙi auren saboda ina jiran Abdullahi. Haka iyayena suka cire hannunsu a cikin lamarina, suka ce ba zan zo in zauna da girma na ba in ɗora musu nauyi bayan suna gani sun riga sun gama da matsalata. Haka yasa na fara wannan sana'ar ta wankakau da kika ga ina yi. Da ita nake biyan duka wasu bukatuna idan sun taso. Dan su Salima mahaifinsu ya ɗauke masa komai, sai dai su zo su gaishe ni, ko kwana baya barin su su yi idan har ba wani babban dalili ya taso ba. Hajja ƙuri ta tana kallon ta tace, "Tab, lallai ruwa ya riki babban zakara. Amma insha Allahu wahalar ki ta ƙare, dan ni ma haushin wannan matan nake ji. Za ki koma ɗakin ki, amma da sharaɗi idan na taimaka maki ni ma za ki taimake ni ki min wani aikin." Zainabu da ke cikin tsaka mai wuya, sannan kuma ta ji an yi mata magana akan za ta koma ɗakin masoyinta. Tuni ta ce, "Koma me kike so zan yi maki in dai zan koma ɗakina." Har ta kalle ta ta ce, "Kin tabbatar kar sai na faɗa maki ki ce a'a? Kin ga bayan kin gama jin sirri na kenan. Don kin san ni farin sani, ni ba kan wallasa ba ce." Zainabu ta yi dariya ta girgiza kai ta ce, "Hajo, rai ne kawai ba zan iya kashewa akan cikar burina ba." Hajo ta kalli Zainabu ta ce, "Da kyau, yanzu na san ina tare da Zainabun da na sani." Kwashewa suka yi da dariya suna taɓa hannu. Sannan Hajo ta fara magana kamar haka. "Zainabu, magana da nake son mu tattauna da ke ya magana ce wadda babu wanda na taɓa yin ta da shiya, domin babu wanda zan iya buɗe ma cikina. Don babu wanda na yarda da ya ji sirrina ko ya san shi. Sai ke da zaki ji a yanzu. Zan faɗa maki ne dan ni ma ina son ki min aikin, sannan ni ma in taimake ki, da sharaɗin ba za ki fallasa min sirrina ba har abada. Ni kuma na yi maki alƙawarin komawa ɗakin mijinki." Cikin zaƙuwa Zainabu ta ce, "Karki damu Hajo, faɗa min duk maganar da za mu yi da ke ya. Sai riƙe asirinki fiye da tunaninki, kuma tabbas sirrinki babu wanda zai ji." Hajo miƙewa tsaye ta yi ta fara zagaye-zagaye a ɗan tsukun ɗakin, daga bisani ta juyo ta kalli Zainabu. Ta ce, "Zainabu, kamar yadda kika sani, Ahmad ba ɗana ba ne, inda daga ke sai ni sai Musa da ƙannansa ne kawai muka sani." Zainabu ta ce, "Haka ne." Hajju ta ci gaba da cewa, "Lokacin da na ce zan riƙe Ahmad, har na ja maki kunne, domin a lokacin kin wata magana na cewa inda kina raye sai kin tabbatar wa Ahmad da cewa ba ni ce mahaifiyarsa ba. A dalilin haka ne na je wurin boka aka rufe min bakunan ku akan kan wanda ya ƙara tada maganar, domin ina son in cika burina ta ruwan sanyi. Kin san menene burin nawa?" Zainabu ta kura Hajju da kallo kamar ta samu TV ta ce, "A'a." Hajju ta ce, "Burina shine na riƙe Ahmad ya ɗauke ni kamar uwarsa wadda ta haife shi, kuma na masa tarbiyya kalar wadda nake so. Dan so nake Ahmad ya tashi a matsayin mara jin magana, ɗan shaye-shaye, manemin mata, kuma ina son ya zama ƙasungumin ɓarawo. Inda a ƙarshe nake son rayuwarsa ta ƙare a gidan yari. Saboda tun farko bana ƙaunar uwarsa, bare shi da kwatsam na gan shi an kawo min shi sama taka. Dalilin tsanar da na yi wa Hassana mahaifiyarsa ya sa na kaɗa ta Nijar gidansu, kuma na cire mata son dawowa garin Kano. Daga ƙarshe na sabo ka jefa mata cutar da ta yi sanadiyar mutuwarta. Ban san ashe na kashe maciji ba ne ban sa da kansa ba. Domin da na san tana da ciki a lokacin da ta fita, da nasa ya kashe min su baki ɗaya. Amma kash, ban sa an kai min bincike akan rayuwarta ba, da Ahmad yanzu baya raye. Ba ni da wani buri da ya wuce a ce ni kaɗai ce a gidan mijina da 'ya'yana, amma kash, Hassana ta ruguza min shirina. Inda hukuncin hakan a gare ni in lalata rayuwar ɗanta. Amma kin san me?" Zainabu ta girgiza matuƙa da jin wai cewa ita ta kashe Hassana. Ta girgiza kai alamun a'a. "Tun muna gida ɗaya nake ɗora Ahmad akan hanyar da ba za ta taɓa bulle mai sa ba. Ina yawan aikinsa akan ya ɗauko min kuɗi a ɗakin Malam Musa, amma ba a je ko ina ba, shiri na ya rushe. Na so ya sashi da ɗauke-ɗauke, amma a banza. Inda Musa ya nisanta ni da shiya ta hanyar dinga fita da shi kasuwa. Lokacin da muka koma Niger State, nan ma ban samu damar cika burina ba. Inda ko a can ina tura shi akan ya ɗauko min kuɗi, sai ya ce min sata babu kyau. Shi baya son a ƙona shi. Nayi nayi, amma yaron yana da kafiya. Har dukansa ina yi dan ina tura shi har ɗakunan mutanen gida. Nakan aika shi akan ya je ya ɗauko min abu, amma fir ya ƙi, inda a so na tun a cikin gidan a fara mai tambarin ɓarawo. Da na ga ya ƙi, na nemi ƙawata Fadime ta raka ni wajen wani boka. Tunda ni ɗin ban san ko ina ba a can Neja. Amma ita ma na ɓoye mata buƙatata, sai dai na nuna mata yana son a mallake min Malam Musa. Saboda idan ita ma ta ji akan cewa Ahmad zan yi wa, za ta ɗauka cewa ba ɗana ba ne.
Shi yasa bayan kwana 2 na ƙara komawa ni kaɗai, inda na faɗa wa bokan buƙatata akan ina son akan garan mun da Ahmad ya zama abun kwatance. Inda bokan ya bani wani magani ya ce in sa a daidawa in ajiye a inda ɓera zai zo ya ɗauka. Sannan ya bani wani magani wanda zan sa mai a cikin abinci. Duk na yi wallahi abun da ya ce, amma kin san wani abun mamaki? Zainabu ta ce a'a. Maganin bai yi wani tasiri akan Ahmad ba. A washe garin ranar da na yi aikin sai ga wai ɗan Ladi ya shiga ɗakin wata matar gidanmu ya ɗaukar mata kuɗi. Ban kawo komai ba, ni dai na ba su haƙuri. To tun daga nan ɗan Ladi ya fara ɗauke-ɗauke. Ban isa an aje abu ba sai na nema na nasa. Haka ɗan Ladi ya ci gaba da rayuwa yana ɗauke-ɗauke, shi kuma Ahmad yana nan a natsansa. Kin san wani abu da ya bani mamaki kuma ya dawo da hankalina kuma ya girgiza tunanina? Wai ɗan Ladi da bai fiye shekara 15 ba sai gashi wai an kama shi ya sa yarinyar maƙwabtanmu a wani lungu yana gwagwula. Baki ga dukan da nufawan nan suka masa ba. Sai da ma suka so kai abun ga hukuma, da ƙyar na samu na ba su haƙuri suka haƙura. Duk ɗabi'un da na so Ahmad ya tashi da suwa sai gashi ɗan Ladi yanzu shine yake yi, shaye-shayen ma ya fara yanzu haka. Maganar da nake maki, ɗan Ladi kullum cikin jawo mun magana yake. Ganin dai abun ya ci tara, na juya na koma wurin boka inda ya ce min sai in ba sunan Ahmad na bashi ba. Na tabbatar mashi da sunan Ahmad na bashi, ya ce to lallai wurin aikin na samu matsala. Inda na nemi akan cewa ya karya min asirin, ya ce lallai asirin ba za ya taɓa karyewa ba har abada. Na ce to yanzu tun da an yi haka ya ƙara yin wani aikin akan Ahmad. Inda boka nan yayi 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 ƙarshe ya juyo ya kalle ni ya ce tabbas a binciken da ya yi Ahmad asiri ba zai taɓa tasiri a kansa ba. Ko da ko zan zagaye duniya wajen neman asiri to ba zai tasiri a kansa ba. Domin tabbas akwai tsari a jikinsa mai ƙarfi. Sannan a cikin duban shi ya ga cewa kakanshi yana tsaye a cikin yi masa addu'a dare da rana. Kuma ya tabbatar man da cewa kakansa shahararren malami ne, don haka in daina wahalar da kaina wajen yi wa Ahmad asiri domin za a ci kuɗina ne a banza. Ban yadda da maganarsa ba, haka na dinga bin bokaye kusufa kusufa. Wasu an shi kuɗina aiki ya ƙi biya, wasu kuma su faɗa min irin maganar da boka na farko ya faɗa min. Duk inda na tsugunna babu biyan buƙata sai ma wani kwarjini da na ga Ahmad ɗin yana min. Don haka yanzu ni na ɗora ɗamarar ko da zan yawo a tsirara sai na rusa rayuwar Ahmad. Tun da dai a sanadiyarsa na waɗan ya lalace, shi yasa tsanarsa ta ƙara samun waje a zuciyata. Zainabu Reta ta ji har yanzu ba a kammala ba, ta ɗago kai ta kalli Hajo ta ce, wai ni yanzu Hajo wani irin aiki zan yi maki? Sannan kina ganin akwai wata hanya da za a bi wajen watsa rayuwar Ahmad bayan ke kanki cewa an faɗa maki akwai tsari sosai a jikinsa? Hajo ta fashe da wata mahaukaciyar dariya ta ce, Zainabu kina ganin zankare ne don wasu ƙananan bokaye sun faɗa min maganar banza? To sam ba zan taɓa yadda ba, dalilin hakan yasa na zo gare ki. Domin na yi mai gaba ɗaya. Zainabu ta ce kamar ya kenan? Hajo ta ce kin ga tun da na yi aure ban taɓa komawa gida Nijar ba, domin ba na so na tunawa Musa da mahaifarsa ya ce zai ɗauki Ahmad su je. Duk da na san su yaya Talatuwa ba su bar su a haka ba. Tun da dukkan su babu wanda ya ƙara maganar Nijar bare su je. Amma ni ma na sabo ka ya ƙara dasa masa ƙiyayyar garin nasu. Shi yasa ni ma ban taɓa yunƙurin zuwa ba, dan kar in tuna masa. Duk da wallahi ina son zuwa ko da in gano halin da Balkisu take ciki, ko ta yi aure ko kuma ana shirin yi mata aure. To yanzu tun da mun zo nan kuma gobe za mu koma, dama ni ba wata gaisuwa ta kawo ni ba. Na taho nan ne don in wuce Nijar don in ziyarci uban shaidanu, domin shi ne ya yi wa yayata Talatuwa aiki har ta samu nasarar kashe mahaifiyarsu Musa. Kuma shi ne ya mun aiki akan Hassana, na san Ahmad ba zai gagare shi ba. Sannan ina son idan na je in gabatar masa da ƙudurina na gaba shine tarwatsa Salisu da Abdullahi. A saka musu ƙiyayyar juna ta yadda za su zama maƙiyan juna su koma kamar ba su taɓa sanin juna ba. Kin san menene hikimar hakan? Zainabu ta saki baki tana kallo da jin shi Umar da ta dame ta ta shanye wajen makirci ta ce a'a sai kin faɗa. Hajo ta ce saboda su ma kar su kawo min tangarɗa akan burina ta hanyar nuna wa Ahmad cewa shi ɗin ba ɗana ba ne. Domin na san dole wata rana asirina zai karye domin Salisu akwai ƙarfin addu'a. Domin shi kafin a rufe bakinsa boka ya tabbatar man da cewa aikinsa na ɗan wani lokaci ne kawai. Shi yasa nake so idan mun je a ƙara datse min bakinsa sannan a jefa ƙiyayya a tsakaninsu. Yadda za su rasa sukuni ko kwanciyar hankalin da hankalinsu zai dawo kaina. Ta yadda zan cika burina cikin sauƙi. Ke kuma aikinki shine idan kin koma gidan Abdullahi duk abin da boka ya bayar.
Zaki, kin ga shi Salisu ko da nashi bai yi aiki ba, za a yi amfani da zafin zuciyarsa domin kin san baya son wulakanci. Ke kuma za ki dinga zuga Abdullahi ya dinga yi mai abin da zai sa wata rana ya yi fushi dole ya rabu da shi. Kin ga ni bani da matsala da Musa, in har mun koma zan sa a ƙara min aiki mai zafi a kansa. Yadda shi ma zai dinga goyon bayan Abdullahi yana ganin laifin Salisu. Shi kenan kin ga in yayi zuciya zai fita harkar su. Ni kuma kin ga hakan zai sa burina ya cika cikin sauƙi. Zainabar ta shiga tunanin shin me Hajo ke nema kuma miye ribar ta idan ta raba wannan zuri'a, ko me za ta cimma idan ta lalata rayuwar Ahmad? Shin wannan abun bai ishe ta wa'azi ba na aikin da ta yi ya dawo kan ɗanta? Ita da ta yi alkawarin cewa ta dawo daga rakiyar bokaye saboda sun kasa mai da ita gidan Abdullahi, duk irin wahalar da ta yi sannan da ɓannatar da kuɗinta da ta yi a banza. Amma yanzu jin maganganun Hajo ya sa ta ji za ta aikata koma meye don ta koma, amma tana tsoron haƙi zai iya yin yawa. Duk da ita ma ta yi abubuwa da yawa amma ba ta taɓa kashe rai ba. Sannan tana tsoron wata rana su samu matsala da Hajon ita ma ta mata aiki. Ganin Zainabu ta lula duniyar tunani, hakan ya sa Hajo ta dafa ta. Ai a firgice Zainabu ta dawo hayyacinta. Sai da ta sharce zufan goshinta. Cikin kwanciyar hankali Hajo ta ce, "Ki daina wani tunani na banza don dole ne ki taimaka min. Tun da kika ji sirri na na buɗe miki ciki na, dole ki man aiki na, in kuma ba hakan ba ɗayan biyu. Ko ki samu cikar burinki na komawa gidan Abdullahi salin alin, ko kuma ki shirya yawo kan bola kina tsince tsince. Ina fatan kin gane Hausa ta, ba sai na miki gware gware ba." Tana gama maganar ta tsintsire da dariyar mugunta. Zainab da ta ji haka nan wata zuciyar ta bata shawara akan da ta yi aikin nan ko don ta koma gidan mijinta ta huta da wannan wahalhalun, sannan kuma za ta huta da gorin da su inna ke mata da sauran mutanen unguwa. Na kinkin aure kuma ga yaranki a gabanki, da haka ki yarda kawai. Zainabu ɗago kai ta yi ta kalli Hajo ta ce, "Shikenan Hajo, babu matsala, na amince da sharuɗanki. Amma ta yaya za a yi duk hakan?" Hajo ta ce, "To tabbas dole ne sai kin bi ni a Nijar. Don nima na yi masu inna laifi, na je tare da kiya na ba su haƙuri domin tun da na yi aure ban ƙara takuwa suka ganni ba." Zainabu ta ce, "To ni me zan ce masu inna wanda zai zama dalilin da za su bar ni na tafi?" Hajo ta kalle ta ta ce, "Abu mai sauƙi, cewa kawai zan yi za ki rake ni domin bikin Balkisu ne ya tashi. Shi ne ma dalilin da ya sa na zo na faɗa maki. Kin ga idan sun bari sai mu tafi tare, domin kin san aikin ki dole sai kin taka da kafarki kin je." Zainabu ta ce, "To amma ke za ki wa inna bayani ko?" Ta ce, "Eh." Zainabu ta ce, "Sai kuma maganar kuɗi, gaskiya yanzu wallahi bani da wasu kuɗaɗe. Dan kin ga kayan wankin nan Haju, na yi wankin kuma ba a zo aka karɓa ba. Kuma ko da an anshi kuɗin wankin nawa ne, ai ba za su ishe ni kuɗin zuwa Nijar ba." Haju ta ce, "Kar ki samu damuwa, na shirya mana komai, ke dai kawai ki shirya." Haka suka tashi suka je wajen inna. Haju kuwa ta shiga shirya mata ƙarya. Inna har ta yarda, har da cewa ta yi Allah ya ma'auran albarka. Sannan suka yi sallama, Haju ta ce jibi za su zo sai su wuce. Kamar yadda Haju ta tsara haka ta aiwatar, domin ta ce wa Malam Musa ya wuce shi da ɗan Ladi, ita za ta wuce gida. Shi ko Malam Musa bai tambaye ta me za ta je yi ba, asali ma nuna ya bai ma san inda za ta ba. Inda shi ma ya ce sai gobe za su wuce domin yana so ya ƙara ganawa da ƙannensa, bata kawo komai a ranta ba. Inda washe gari ma ita ta riga su ficewa domin su sai sun tsaya sun kintsa. Har ta biya wurin Zainabu inda ta tarar da ita ta mata shirya, daga nan suka nosa sai ƙasar Nijar. Sun sauka garin Nijar inda gidan yayarta Talatuwa nan suka yaɗa zango. Sun tarar da yaya Talatuwar tana fama da ciwon ido don ba ta gani ma sosai. Amma a haka sai ta masu alƙawarin za ta raka su wajen boka. Inda Asabe tana nan daram sai dai an manyanta. Alhamdulillah, za mu dakata a nan. Sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Kar ku manta ɗan uwanku Asrar ne. Bye bye.